Amarsu, kin samu ango mai so da ƙauna gurin ki ne. Ina san zini.
Ali Jita, wannan waƙa taka da ka kare wa amare, ƙungiyar amare, muna Allah waje da wannan waƙa da ka kare, bata mana daɗi ba.
Wasu rukunin amare a arewacin Najeriya sun yi fatali da sabuwar waƙar Ali Jita mai taken Amarya, inda suka ce ko kaɗan ba a musu adalci ba. Jinjina da yabo da yawa uwar gida a sabuwar waƙar da ya saki a baya-bayan nan, inda yake yaba uwar gida, ta sha bamban da wannan da yamma amarya.
Uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality, uwar gida na da quantity.
Amaren sun ce ba su gamsu ba, ba su kuma aminta da sabuwar waƙar ta Ali Jita ba. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci.
Baka sallama kanka ba, ka riga da ka gama da mu. Haba dan Allah, uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality, ba mai taba miki identity. Menene capacity? Menene ke ce da security?
Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A 'yan kwanakin nan ne Ali Jita ya saki sabuwar waƙar sa mai taken Uwar Gida, waƙar da ta samu karɓuwa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, inda nan take uwayen gida, ma'ana matattaki na mazaje waɗanda suke zama a matsayin uwayen gida, suka ringa amfani da waƙar suna cashewa a cikin gida domin amarya ta ji haushi. Uwayen gida da dama dai sun tashe wannan waƙar, inda amare da yawa suka samu bacin rai da jin haushi sakamakon waƙar ta Ali Jita. A yunkurinsa Ali Jita na ganin cewa ya goge laifin da yawa amare, sai ya dawo daga baya ya ƙara rera sabuwar waƙa ta amare, waƙar da ta yi daɗi ta kuma samu hikimomi a cikinta. Sai dai amaren da aka yi waƙar dan su sun yi fatali da ita, inda suka ce yabo da zambo da girmamawa da ya ma uwar gida, ko kaɗan waƙar tasu ta amare bata samu ko kuma bata kama hanyar cimma waƙar uwar gida ba. Amaren sun ce in dai har yana son ya burge su, to wajibi ne ya ɓatar da waccan waƙar ta farin da yawa uwar gida kwata-kwata, a daina jin ta, sai ya inganta waƙar amare, a lokacin za su karɓe shi hannu biyu. A cewar wata amarya, ta ce wannan waƙar da aka yi ta uwar gida an caza mata kai da ita, an kuma hana ta bacci, sakamakon uwar gidanta takan kunna ta ta fito tana yin rawa, har ma ta kai da ta iya ta da kai. Ali Jita an kalubalance shi akan kalaman da ya saka a waƙarsa ta uwar gida, inda ake neman ya ƙara saka waɗanda suka fi su a waƙar sa ta amarya. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci.